Gari ya waye.
To, assalamu alaikum masu kallo, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye a daidai lokacin da ake bukukuwan sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Maza an ji jiki, mata kuma an sha fama. Ga ɗan saurayi na a gefe, wai kai ka gama shirin sallar ne ko kuma ya ka gama cinye naka?
A'a, ai ba kai ga cinyewa ba.
Ka san kai icon ne. Mustapha, an tashi lafiya?
Lafiya lau, Malam Muhammadu, ya ibada? To Allah ya karɓi ibadunmu.
Alhamdulillah. Amin sun Ai, ta yi a wannan makon ne gaba ɗaya mun ɗauke shi na sallah.
Yau a yau take sallah ake cewa? To ai shikenan.
Kai kwana nawa kake yin sallah ne economically? Yanzu an rage kwanakin sallah economically.
Eh, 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 ni kwana 5 nake sallah.
Kaga eh, to da sauranka.
Ka san sarakai muna yin hawa, saboda haka dole sai mun ja wannan lokacin namu.
Eh, na'am.
Eh, ka ji?
Mustapha, da lokacin sallah ne, amma gaskiya na ci karo da wani labari ne masu kallo, ko kuma in ce wani rubutu.
Mm. Na'am.
Cikin labarin zan gutsura abu biyu.
Mm.
Abu biyu, ka gane? Ina irin mazan nan waɗanda ba sa ba liba da ya ci ya ga wata budurwa yana so, ya kasa zuwa ya same ta, amma sai bi malamar aji, waccan popular malamar ajin nan, ya rubuta hadda salarinsa.
Mm. Eh, eh, eh,
A gane? Kuma ya ganta a unguwa kaza. Irin mata dai sun yi masa cade, ana ta abin nan guy ba liba. To ina ganin albashinsa ko 250,000 ne. So da yawa deliberations, akwai wani rubutu da ya ji hankali na, wai 250,000, da Allah ka ba a hankali malam.
eh.
A wannan ce 250,000 a wannan zamani me zafi? Akalla dai in ita kaɗai ya auro, na san dai za su yi buhun shinkafa ko? To wani irin ci take yi in dai ba miyar zinari suke sha ba, Alhaji, a ce shi a ba.
Gaskiya, gaskiya. Abin da ke faruwa, maybe ba mu da certainty, ka san akwai magidanta waɗanda za su ce ba za a yi abinci a gida ba, yau ba a wancan itirin, jibi ba a can, su wannan 250,000 ɗin a cikin kwana 10 ma ƙarewa za ta yi.
Eh. Okay. Eh, a ba za ma ta kai 10 ba ma, ai ya danganta da wani itirin ka je, ko wajen Mama Amala kake zuwa, to ai kaga can ne irin dan 25.
So kaga akwai, thank you. So kaga akwai damuwa sosai. Dole sai mutum ya tattala, sai mutum ya yi lissafi, zai iya gane cewa me ma ya kamata ya yi da ainihin abin da yake iya ɗauka. Wadda zai ɗauko ita me za ta iya ci, shi me zai iya ci, me zai iya saving. Yanzu fa an daina rayuwar
A'a fa, me za ta iya ci, me za su iya ci?
a tare.
Eh, ba kai ba maka ba ne. I was looking for the language.
Mm.
Ina zuwa. Ba me za su iya ci ba.
Eh.
Me za su iya siya su ci. Ka gane?
Okay.
Me za su iya affording? Ai yanzu ba me za ka iya ci ba ne. Mustapha, yanzu sai abin da za ka iya ci kake ci.
Eh, to wani lokacin.
Eh, wani lokacin. To yau to shikenan, ka faɗi gaskiya ai.
Eh, ba kullum ba. Eh, ba kullum ba.
Eh.
Idan ya kasance kullum abin da ranka yake so shi za ka yi, kaga kawai kana tafiya once ne, ba ruwanka da needs.
Exactly.
Yayin da ka bar needs ba akwai damuwa.
Ah, sosai.
Eh, yayin da ka bar needs akwai damuwa.
Ai yanzu whether we like it or not, ka gane, tun da kake ganin wani lokaci masu kuɗin unguwarku, zan iya gama ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa, duk da na san he is comic ko wani abu, amma yana da area of motoci, ya ce wani lokaci yana haƙura da hawa wasu, don akwai motocin ma kasa akwai mai maƙogwaro, ka gane, akwai mai bututu, akwai mai drum.
Mm. Mm. Mm, mm. Wadda take kwankwada. Mm, mm.
To haka shi ma ai su ma matan auren ka san kala kala ne.
Eh.
Yauwa, akwai mai maƙogwaro, akwai mai babban kafureta, akwai mai ƙaramin kafureta.
Eh. So mu dai namu kaɗan suke kwankwada.
To ina taya kamar na.
Masu kallo, bari mu je shirinmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu na yau, wato dabarun sana'o'i gare ku.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i, kuma a yau muna tare da Dr. Muhammad Bashir Hashim. Tare da shi za mu tattauna a wannan fage, kuma maudu'in namu na yau shine education and training in the creative industry, wato ilimi da samun training a fannin kasuwan kirkira. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar za mu ta kasance. Dr. barkanmu da shigowa. Da fatan an shigo lafiya.
Assalamu alaikum Malam Abba.
Kamar yadda na buɗe shirin, maudu'in namu shine neman ilimi da horo a cikin kasuwan kirkira.
Alhamdulillah.
Shin a matsayin ku na masana, mene wani kallo kuke ma kirkira? Menene ita wannan kirkiran ma, wannan creativity din?
Okay. A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato shi fanni na creativity fanni ne mai faɗi da gaske.
Ƙwarai.
Fanni ne da yake da matuƙar muhimmanci a kowace ƙasa.
Kusan duk ƙasar da ta kasa riƙe ɓangaren creativity ɗinta, to wannan ƙasar ko ida tana gab da lalacewa ko kuma tana asaran wa'insu fannoni ko kuma wa'insu maƙudan kuɗaɗe a wajen economy ɗinta. Shi creative industry, kamar yadda wancan satin muka bayani, wani fanni ne da ya haɗa abubuwa da yawa, wanda ya haɗa daga visual design and art, ya haɗa da fashion da graphics da textile da sauran abubuwa na zane-zane wanda ake gani visually. Ya tafi zuwa literature, ɓangaren rubuce-rubuce da tatsuniyoyi da labarai da sauransu. Ya tafi zuwa tiyata, ɓangaren kiɗa, rawa, waƙa da sauran abubuwa. Ya tafi ɓangarori architecture, ya zo ya shiga har marketing. To wannan abubuwan idan aka haɗe su, su ake kira da creative industry, wanda ƙasashe da yawa kusan sun dogara ne ma, tattalin arzikinsu ya dogara ne da kamar wannan irin creative industry din. Ba sai na gaya maka ba, idan ka tsaya in ka ɗauki India, ka ɗauki Bollywood, ka ɗauki America, ka ɗauki Hollywood da sauransu, ɓangare ɗaya ne na creative industry, fim da waƙa, su kaɗai suka riƙe, ba ma sun tsaya sun ɓata lokacinsu a sauran ɓangarori ba. Mu kuma Najeriya, Allah ya hore mana yawan jama'a, ya hore mana creative and talented mutane da kusan wayannan abubuwan mu muke ciyar da Afirka gaba ɗaya.
Sosai.
Yanzu idan ka duba waƙoƙin Najeriya, kusan gaba ɗaya West Africa su ake ji.
Har waje ma za ka ga suna ta trending.
Yawwa, kusan ma banda mutanen mu da suke waje. Idan ka duba ɓangaren fim ɗinmu, shi ma yanzu kusan gaba ɗaya kasuwannin West Africa za ka ga daga ina duk nan da ake zuwa, nan ne cibiya.
Ƙwarai da gaske.
Ida ka tafi ɓangaren na Turanci ko ka tafi ɓangaren na Hausa. Haka idan ka duba content creation ɗin nan, yadda yanzu ya shigo, har Turawa suna kallon few some of our content creation.
content creators. Ƙwarai.
Haka idan duk wayannan abubuwan, haka idan ka duba littattafanmu wajen literature ɗinmu, littattafan da aka yi su Chinua Achebe, su Wole Soyinka, su kaza, duk ga su nan suna reigning a duniya. Haka duk wani ɓangaren creativity idan ka shiga a Najeriya, za ka samu 'yan Najeriya muna gaba.
Sosai.
To ɓangare ne da yake bunƙasa tattalin arziki, yake samun da matasa aikin yi, yake taimakawa, yake kaza, yake kaza, da ya kamata mu tsaya mu sa shi a cikin education da training ɗinmu. That is what we are lacking. Amma har yanzu mu ilimi, ɓangaren ilimi, ba mu recognizing ɗin shi a matsayin ɓangare da zai iya ciyar da ƙasa gaba ba. Kusa yanzu duk Najeriya ba inda za ka je ka ce wai ka tsaya ka yi karatu a cikin wannan creative wannan, sai dai kawai za ka iya karantan art, za ka iya karantar industrial design, za ka iya karantar visual art, theater art da sauransu. Amma a tsaya a fitar da shi a matsayin faculty guda, a ba mutane sana'o'i, a ba mutane training yadda za su dinga yin shi a ilmance, to wayannan abubuwan muke lacking.
Shine muke Lacking. Na ji daɗin wannan magana da kai. Idan yanzu misali in ka duba, akwai wanda suka karanci irin su visual arts ɗin nan, su theater arts ɗin nan, kuma at the end of the day zaka ga ma ba su da abin da za su yi, ba su da aikin yi za su yi. Wani matakai za a iya ɗauka na ganin cewa duk wani wanda ya karanci wani creative, wani abu dai da ya shafi creativity, ya zama da cewa ya samu abin dogaro da kanshi ba tare da ya tsaya yana jiran wasu fannoni daga gwamnati su ba shi aiki da sauransu ba?
Wato abin beyond that, da wuya kaga wanda ya karanta wani visual art, theater art da yawa, sai dai iya kashe zuciyar shi. Amma shi daman can training din shi aka iya sana'a, kuma ba yadda za ka shiga wannan fannin ka gama a ce baka iya wata sana'a ba. Sai dai kawai in ka zo ka kashe zuciyarka ko kuma policy din gwamnati na ƙasa bai baka damar da za ka iya yunkurawa ka yi ba. Amma a ƙa'ida wanda ya zo ya karanta duk wayannan creativity abubuwan, ko an bashi aikin gwamnati zai ce baya so, sai dai kawai ya karɓa don kishin ƙasa ko kuma dai ya taimaka ma mutane.
Saboda sai dogara da kanshi.
Kamata ya je ya buɗe, shi ma ya zama shine ake cewa ai job creator rather than job seekers. Duk mutumin da ya karanta ɓangaren creativity, shi sai dai ya kirkira ma wa'insu aiki, amma ba ya je neman aiki ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya gane? To wayannan abubuwan shi ya kamata a ce ba wai wanda ya karanta ba, duk ɓangaren da ka karanta a karatu ya kamata a ce a irin general courses an koya maka wani creativity ko ƙwaya ɗaya ne, an koya maka wani skills ko ƙwaya ɗaya ne, an koya maka wani ko kuma talent ɗin da kake da shi an fito maka da shi.
Ka san doctor, wani lokacin zaka ga mutum na da wannan talent ɗin, yana da creativity ɗin nan, amma yawanci startup ɗin da mutum yake buƙata na ganin yayi establishing wannan creativity din shine ake lacking.
Yawa, shi ne yayi ɓangaren da na gaya maka gwamnati ya kamata ta shigo. Yanzu misali akwai policy din, rashin wayar da kai ne. Yanzu lokacin da ɗalibi yana makaranta, lokacin ya kamata a ce a irin su entrepreneurship ɗin nan da menene, duk wani talent ɗin da kake da shi an tatso shi.
Ba wai kawai ka je ni na je karanta sociology ba ne kawai ka tafi ka gama shi kenan ka je ka A'a.
Kawai ka gama shi kenan, kawai ka samu kwali.
A wannan process din na karantar abin da ka zo yi, ya kamata makarantunmu sun zauna an gano wani talent kake da shi, wani creativity kake da shi, wani skill kake da shi, an tatso.
Sai a ɗora ka akan wannan.
Kana gamawa, akwai Bank of Industries a ƙasar nan. Banki ne gashi nan ana sa trillions na kuɗi, kuma kuɗaɗe ne mazaje a kwance a wajen.
Ƙwarai.
To wannan certificate ɗin da makaranta lokacin kana karatu aka baka na entrepreneurship, shi ya kamata ka yi amfani da shi ka tafi wayannan bankunan. Banki ne na gwamnati wanda ba interest da yawa a ciki, ko ma kusan free interest ne. Daman an yi shi ne don a bunƙasa ƙananan masana'antu a ƙasa. Kai kuma daman ka gama makaranta, baka buƙatar aikin gwamnati, sai ka je wannan bankin. Daga naira miliyan 10 misali, yadda yake yana nan har yanzu, ko jiya na ga irin advert ɗinsu, daga naira miliyan 10 har miliyan 100 za ka iya zuwa ka yi certificate, ka yi kaza.
Ana yi, ƙwarai.
Daman ni na gama makaranta kaza, ga talent ɗina, ga creativity ɗina, ga skill ɗina, akan shi nake so na ɗora.
Baka wannan.
Za a baka kuɗi.
Ƙwarai.
Idan an baka wannan kuɗin, ka zo ka start off. To idan muna haka ba yadda kuma daga inda aka baka miliyan 10 ka fara, za ka iya ɗaukan mutum biyu uku aiki.
Ya ishe ka.
Kaga ka rage ma ƙasa burden.
Ƙwarai da gaske. Idan Allah ya taimake ka, zuwa shekara mai zuwa ka kai ma ka zama wani abu, ƙwarai da gaske.
Wata shekara kai ma ka zama mai nan gaba sai ka ji ana cewa ai ga daga inda ka fara, kai ma ka zama wani ƙaramin Dangote a Najeriya.
Ka zama oga, ƙwarai. Bari mu je mu dan huta da mun dawo mu ci gaba. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar namu. Bari mu je mu dan huta, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna nan wato zangon dabarun sana'o'i, kuma muna tare da Dr. Muhammad Bashir Hashim. Maudu'in da muke tattauna shine education and training in the creative industry, wato ilimi da horo a kasuwar kirkira. Idan kun ba mu dama, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dr., barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
A yadda muka ɗauko bayanin nan, na san akwai matasa da yawa wanda ka san kamar misali wannan Bank of Industry din, akwai wanda da yawa ba su da idea akan shi. Saboda ban manta akwai lokacin da nake magana da wani daga cikin ma'aikata, yake cewa sai su ta bibiyan mutanen mu su zo su karɓa, su zo su karɓa, amma ba za su zo su karɓa ba. Kuma a halin da muke ciki a ƙasar nan, muna cikin wani hali ne na yawanci, kamar yadda muka faɗa, akwai wanda suke da idea, suke da talent, amma wannan capital din da mutum zai ɗora a kai shine babban matsalar nan. To amma misali, idan misali a matsayin ɗalibi wanda ya gama makaranta ya iya samun access da wannan kuɗin, to wani hanya ya kamata ya bi domin ganin ya yi amfani da wannan capital ɗin a inda ya kamata ya domin ya gina wannan creativity din nashi?
Ok. Kamar yadda ka fara magana ta farko, matasa ba su da masaniya da yawa akan wayannan developmental bank din. Ba iya Bank of Industry ba, akwai Bank of Agriculture.
Agriculture, ƙwarai, BOA.
Shi kuma jari zai baka shi ma a cikin sauƙi, ka je ka kama noma. Shi ma a wannan budget din shekara ina ga wajen 3 trillion aka sa mishi don matasa da 'yan ƙasa. Kawai ka je ka karɓi wannan in za ka yi aikin duk wani ɓangaren gona. In kuma kamar ɓangaren mu ne na creativity, akwai Bank of Industry, akwai kuma mortgage bank shi ma.
Bank of Industry.
Shi kuma in kana buƙatar gina gida, in kana menene.
Nan da su baka.
Akwai African Development Bank, akwai kaza, akwai irin wayannan wayan da ake kira developmental bank. Su banki ne na gwamnati, ba commercial bank ba ne. Shi banki ne da yake samar ma 'yan ƙasa dama wayanda ba su da shi, a baka jari ka je ka kafa kanka. Ana so nan da shekara 5, 10 kai ma ka zama jan wuya, kai ma sai dai ka ji an ce da yau ba kyauta ba ne, ba kuɗi ba ne da za ka karɓa ka je kai shagalin ka, ka je ka yi menene, ya loan ne, kuɗi ne, bashi ake ba mutane 'yan ƙasa.
Kuma amma fa ba kyauta ba ne kamar da sani kyauta Yawwa. Yawwa. Loan ne za a baka, ƙwarai.
Don haka gwamnati take, to ya kamata su wayannan bankunan gaskiya su fito su wayar ma da 'yan ƙasa kai, su dinga shigowa media, irin wayannan abubuwan da social media da irin wayannan gidajen, suna wayar ma da 'yan ƙasa kai, because halin da ake ciki a ƙasar nan ana buƙata matasa, teeming youth ɗinmu, a wayar musu da kai, a rage dogara da aikin gwamnati.
Ƙwarai da gaske. Media. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Aikin gwamnati is not wayanda ma suke aikin gwamnati yanzu baya iya biya musu.
Ƙwarai.
Dole a nuna in ka gama makaranta da su bankunan da makarantunmu, kamar yadda na faɗa. Jami'inmu ya kamata daga inda yaro ya shiga a nuna mishi, a disorienting ɗin shi daga wannan abu culture ɗin namu na kawai white collar job.
Mindset na jiran white collar job. Ƙwarai.
Abin da ya kamata daga makaranta ya kamata mu fara. Ka zo, eh, to ka yi ka yaƙi jahilci, amma kuma ka sani, ka yi ƙoƙari ka.
Ka koyi sana'a.
Fito da talent ɗinka, ka yi ƙoƙari ka sani in ka gama nan me mafitarka. Ita ma kuma gwamnati ta daɗa bunƙasa wayannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske. Wato doctor, ka san akwai abin da na gani a TikTok, wata makaranta a China, ƙananan yara 'yan kindergarten, amma wani na saƙa, wani na, ka gane, tun a wannan shekarun already su ƙasashen da suka ci gaba an fara saka musu wannan mindset din na su koyi wani skill da za su dogara da shi.
To Ci gaban da ya kamata mu Najeriya mu ɗauka kenan. Mu Najeriya, wannan yaran, na ga wannan bidiyon, mu kuma yaran mu wannan ana nan ana ƙoƙari a koya musu wani yare. Ka gane, su yaran bai dame su ba. Su a wannan lokacin ya kamata a koya ma yaro. Zaka ga yaro kaman wasa yake yi, amma skill din wannan kuma da haka zaka girma. Yanzu wannan yaron da ya fara tun yana shekara 2, 3, ya zaɓi fannin ko da wanki da guga ne, ka yi tunanin ya girma ya gama jami'a ya fito ya yi iya wannan In ya maka wanki ba sai ya fi sabo ba.
Zaka girma. Ya riga ya gama ƙwarewa. Sai ka ga fuskanka a cikin madubin.
Sai ka fuskanka a ciki. To a irin wayannan abubuwan ya kamata kasashenmu na Afirka ko kasashenmu da aka rena, da Turawa suka rena, da Faransa suka rena, mu tsaya mu duba wannan curriculum din da muke kai. Gaskiya yana ɗaya daga cikin matsalar A yi tankaɗe da rairaya.
Ya kamata a a yi tankaɗe da rairaya. Doctor, mai bincike ya nuna ga masu fasaha kirkira, musamman a wannan karni da muke ciki na 21st century?
Fasahar kirkira a wannan fanni, a wannan karni da ya zo, karni ne da ya fito da fasahar kirkira. Duk da ana danne shi, bai samu gudunmuwa ba, amma wahala da dole ta bunkuro da mutane. Ba sai na gaya maka ba, duk inda ka shiga social media dinmu zaka ga kowa ƙoƙari yake, kowa ya zama content creator, kowa ya zama affiliated marketer, kowa ya zama online marketer.
Creativity kala-kala.
Masu shago ma, katon shago a manyan kasuwanni, dole sun zo sun hada biyu, sun shiga media, sun hada da online marketing, sun hada da kaza, kin da kaza.
Sun shiga media,
To ba sai an faɗa ba, wannan 21st century ne da ya fito na cewa dole dole traditional marketing da traditional system of education ya riga ya wuce. Idan muka ce za mu tsaya mu ci gaba da shi, muna yaudarar kanmu ne, muna cutar ƙasanmu ne. Dole mu karɓi zamani, mu tafi da zamani da yadda yake. Duk wanda kuma ya tsaya bai tafi ba, to za a tafi a bar shi a baya.
Kwarai da gaske. Doctor, wani abu ne wanda mutumin da ke da fasahar kirkira, that is wanda ke da creative mind, wasu abubuwa ne da ya kamata lallai sai ya hada da su a wannan creative mind din nashi before a tabbatar da cewa shi he is yana da wannan creativity din, yana da wannan fasahar kirkira din?
Shi dai creativity baiwa ce da Allah yake saba mutum. To amma iya wannan baiwar ita kaɗai ba za ta wadatar ba, sai an dawo tambayar ka, sai ya haɗa da wani abu. Abubuwan da zai haɗa shi ne ilimi. Kana da baiwar wannan abu, sai ka koyi ilimin yadda za ka gudanar da shi. Misali, ni ina da baiwar zane, misali, ka gane, in na zauna kawai ina zane-zane, menene, ban tsaya na nemi ilimin ya zan iya yaɗa zane na duniya ta sani ba, ya zan yi na san na karanti psychology din mutane, na san wani iri suke so, kuma me za a yi da shi, kuma suwa zai yi ma, kuma su ya zan sai da shi. Zan zauna ne kawai ya zama min kamar menene. Akwai mutane masu baiwa da yawa a Najeriya, masu talent, masu skill, masu menene, amma rashin wannan ilimin na yadda za su tafiyar da shi shine yake suna nan, wani ma bai san suna da shi ba.
Kwarai da gaske. Doctor, misali yau a ce Allah ya kai ka wani mataki a ƙasar nan wanda za ka iya canza wasu abubuwa, kama daga wannan syllabus ɗin da muka yi magana a kai, da kuma tsarin karantarwa, da kuma ƙoƙarin mutumin da ya shiga jami'a ya fito ya tabbatar kafin ya gama fa ya san wani skills ya fito da shi. Idan misali yau Allah ya baka dama ka kai wani mataki, wasu abubuwa za ka canza, me za ka fara da shi?
Alhamdulillah, abubuwan da zan fara yi shine, kaga wannan tsarin ilimin namu da muke kai na yaudarar kai, duk wanda yake ƙaunar ƙasar nan shi zai fara canzawa. Wannan system din na R3 wanda Turawa suka zo suka bamu, R3 shine kawai ana koya maka in ka shiga makaranta ne yadda za ka yi writing, ka yi reading da simple arithmetics. Ba creativity a harkar ilimin Najeriya.
Babu.
Ba kaza. To dole mu tsaya mu fitar da wani ilimi muke buƙata, ba wani ilimi ƙasashen Turawa suke buƙata ba.
Ke buƙata Mu namu
Mu namu meye muke buƙata? In ka amsa wannan tambayar shine zaka zo maganan wai ka ce wai ni za zo zan karanta agriculture sai na yi Turanci, bai taso ba.
Taso ba.
Yaron da yake so ya karanta engineering, yaron da yake so ya karanta agriculture, yaron da yake so ya karanta lafiya, da Hausa, yaran Hausansu za a tsaya a koya mishi.
Doctor- Doctor, duba da yanayin lokaci, amma na so mu ƙara buɗe wannan fannin, amma da duk da haka dai wannan maudu, wannan ƙuduri da kake da shi, za mu maka campaign idan ka fito takara insha Allah.
Ba fito takara ba.
To doctor, mun gode.
Allah taimaka, na gode.
Kasance tare da mu yawa. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan fanni, a wannan zango na dabarun sana'o'i. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan mun dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba.
To barkamu da dawowa zango na farko na dabarun sana'o'i. Tabbas a wannan lokacin da ake ciki a yanzu akwai masu creativity, suna da baiwa da hikima da waye, akwai kuma masu tunanin suna da ita amma ba su da ita.
Gaskiya.
Akwai wanda suke da kwantacciya amma suna buƙatan a ta da ita. Idan ka yarda cewa kana jin kana da baiwa amma baka je gurin da za a yi training a dan tayar ma ba, akwai wanda ka san naturally dama yana da baiwar kuma Allah ya bashi fikira da zai iya amfani da ita kai tsaye. Akwai kuma wanda yake buƙatar wani ya kwankwasa masa, kamar wani shell ne da sai an sa guduma an fasa sai gane ce sai ji ya shaƙi iska sai abin ya zo.
Kaga wannan maganar da kai, kawai wasu tattaunawa da muka yi da Malam Mustapha Ringim mai Ingausa ita ce ta faɗo min. Lokuta da dama idan kana tsammanin cewa kana da wani abu, so maybe kai ba ma ka san kana da shi ba.
Sosai.
Dan a cikin shirin ina ga akwai lokacin da muka yi magana akan gano masu baiwa. So kai zaka iya jin maybe kana da ita amma baka san ya zaka utilizing wannan baiwan ba, sai ka je wajen wani kamar yadda ka faɗa, a kwankwasa maka, a tabbatar maka da cewa eh, kana da skills ɗin, kuma ga limitation ɗin da ya kamata ka tsaya, ga abin da ya kamata ka yi, ga wani trend da ya kamata ka samu, ga sabon ilimin da zaka yi acquiring.
Of course.
Akwai waɗanda kawai fa su yayin da suka ji sun iya kaza ba su da buƙatar su adding, iya inda suka iya nan suke so su tsaya.
Kuma idan ka tsaya a daidai inda ka tsaya din, wani lokaci damammaki da dama ƙofa ɗaya ya rage ma ka buɗe ka fara dafe kuɗin kuma suka koma ba.
Sai su wuce.
Bari mu koma gefe ɗaya kuma inda Naomi za ta kasance tare da ku a zangon nan na Kuɗi Ke Magana. Naomi.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na Kuɗi Ke Magana, inda yau tare da Dr. Aminu Idris Harbau za mu yi duba ne akan yin wani abu daban, ma'ana doing something different. Shin wani abu za ka iya yi wanda ya bambanta ga gama gari, musamman ma akan abubuwan da suka shafi kamar a hanyar hada-hada da kuɗi? Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ta kasance tare da Dakta. Dakta, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum
Ya gida, ya harkokin kuɗi? Kuma ana ta nan ana ta Gaskiya ne, a kuma gaskiya muna jin daɗin irin abubuwan da muke ɗauka, musamman ma a wannan shirin na Kuɗi Ke Magana.
Ga mu a teburin Kuɗi Ke Magana. To alhamdulillah.
To dakta, kamar yadda na yi masu kallo bayani, za mu yi duba ne akan yin wani abu daban. Kusan zan ce kusan komai yanzu kusan copyright ake ta yi, ko irin content creating ɗin da ake yi, copy copy kawai ake ta yi. Ta yaya mutum zai iya bambanta kamar tunaninsa ya bambanta game da na mutane gaban cikin gari haka? Yanzu a ga kamar abin da kake ya bambanta ga na every other person. Musamman ma abin da ya shafi kamar mu'amala da kuɗi.
Gaskiya ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin shi yin wani abu daban, kullum idan kana cikin taro ai ba a ganin ka. Kana cikin taro. So in dai ba a gaba kake ba za a ganka ba.
Ba za a ganka ba gaskiya.
So in kana so a ganka to sai ka ware gefe. So idan duk irin abu kowa abin da kowa yake yi shi kake yi. So ai da yanzu duniya tana asalin yadda take kamar nan shekara 500 ko 1000 da ba za a samu canji.
Ta ba za a samu wani canji
So abin da ke kawo a samu canji ko na saboda mu nan teburin Kuɗi Ke Magana ne.
Kuɗi Ke Magana, gaskiya.
In kana son ka samu canji a aljihunka to dole sai ka yi wani abu daban ta hanyoyi guda biyu.
To.
Ko dai abin da mutane suke yi kai ka samu wani abu daban wanda ba shi mutane suke yi ba. So kana yin shi mutane zai karɓa, to labari zai canza. Ko kuma kai karan kanka idan abin da kai jiya shi kai shekaran jiya, to result irin sakamakon da ka samu shekaran jiya da jiya, in dai kai wannan abin yau to irin wannan sakamakon za ka samu.
Shi za ka ƙara samu. Sai shi za ka samu.
So in kana son ga wani abu daban, wani sakamakon daban, ai sai kai wani abu daban.
Gaskiya ne.
Amma in baka yi ba, a'a, zai zauna za ka na nan inda kake. So yin wani abu daban shi ke ɗaukar ka daga matsayin da kake da ya kai ka wani matsayin na daban. Amma inda za ka ci gaba da abu iri ɗaya iri ɗaya iri ɗaya, to ai za ka yi ta zama inda kake.
Dakta, za ka yi ta zama iri ɗaya, za ka yi ta zama inda kake idan haka ci gaba da abu iri ɗaya. To ta yaya kamar sabunta abubuwan da kake zai iya kawo tasiri a rayuwar mutane?
Yawwa, kamar ai akwai magana da muka yi a nan ta Kuɗi Ke Magana ko, cewa dalilin da ya sa mutane ake ba su kuɗi, kuɗaɗe suke shiga aljihun mutane, saboda me? Suna biyan buƙatun mutane, suna wa mutane maganin matsalarsu. To idan matsala ɗaya kake magani, to kuɗin ladan matsala ɗaya za a baka. So idan kana so sai ka duba ga wata matsala can tana damun mutane, to sai ka zo sai ka samu maganin wannan matsalar wanda da kwata-kwata ba ba a tunanin solution akan wannan ba, to sai ka samu shi.
Amma yi tunanin za a samu wannan,
So kana yin shi, ko kuma kila ko abin da ake cewa value added ai. Duk abin da ake ta yin shi, duk ko ya ka canza masa kamanni, ko branding, ko ta suna, ko ta ɗanɗano, ko ta kama, ko packaging, ko wani abu da ka ƙara a kai.
Ko repackaging, ko wani abu ka ƙara.
Ai kaga ba yadda yake da ba, ka canza masa siffa ne. Ko kamfanoni za ki gani ga yadda kayan su yake da.
Originality din yake da, sai a zo a ƙara
Yadda yake. Amma sai ka ga an ƙaro, ko a ce new pack, ko a ce kaza dai.
New flavor ko new wani abu.
Flavor, yawwa. To dole ka ɗan ƙara abun daraja, kana canza masa kamanni, kai wani abu daban, to abun zai ƙara daraja ne.
Amma kuma dakta, a yanzu wannan zamanin da muke ciki, gaskiya duba da cewa yanzu mutane suna son repackaging, kamar repackaging da ake yanzu kamar gaskiya matsala ake kawowa. Zan baka misali da wani abu, bana son kira, bana son yi talla. Da an san wannan abu, idan ka riƙe shi a leda da yawa zaka gan shi. To yanzu an je an yi repackaging din shi, sai ya koma aka dan rage shi ma. Yanzu is it part of rebranding da za a ce mutum zai dinga yi wanda?
Ai shi ɗan adam, yadda Allah halicce shi, psychology ɗinsa baya son ya ta amfani da abu iri ɗaya. So kullum yana son Cancanzawa.
canji.
Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya kalli yadda muke, sai mana dare, sai mana rana, yayi sanyi, yayi zafi, yayi ruwa.
Zafi,
To shi ɗabi'a ɗan adam yana son wani abu sabo, ba wanda yake amfani da shi yau da kullum ba. To ko ya ka kawo masa wannan, shi yasa ka ko model zaka ji an ce wannan shine model 2000 kaza, 2000 kaza, 90 kaza, 90 kaza.
Of course. Ana samun canji kowane shekara.
To kuma kowanne idan ka duba cikin wannan canjin, akwai wani abu daban wanda babu shi a na farko din. To shi yasa wannan shi zai sa akwai abubuwa da yawa dai zai keeping customers ɗinka ya zama kullum kana tafiya tare da su, domin da shi ɗan adam kullum buƙatar canji yake, kuma wannan abun shi ke sa komai naka zai ci gaba da daraja.
Abubuwa da yawa.
Kila idan ka ga model 1 irin wanda yake na bara, to da in an ƙara wani daraja a kansa, to za ga wani abun ya faru. Za ga mutane ba sa son wancan tsohon, sun koma kansa.
Sun koma sabon. Dakta, akwai wani tambaya da nake son maka na ƙarshe. Wannan rebranding da kake, kuma tunda abubuwan da muke magana yau akan mu'amala da kuɗi ne, shin ta yaya shi wanda yake da ilimin mu'amala da kuɗi zai iya kawo sauyi, musamman kamar zai iya kawo canji akan irin abubuwan da yake yi? Amma za mu je mu dan dawo, idan muka dora sai ka ba mu ansa daga inda muka tsaya. Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu dan tsahirta, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, muna tsaka da tattauna tare da Dr. Idris kenan Harba, wanda muke magana akan wato yin wani abu na daban, wato doing something new. Kuma yanzu zamu dora daga inda muka tsaya. Dakta, barkanka da dawowa akan Wato gaskiya na fara jin daɗin, musamman kamar points ɗin da na ɗauka, kusan ka daina yin abu iri ɗaya for long, dole sai an dinga samun canji, saboda shi ma mutum yana son, dan adam yana son canji a rayuwarsa.
Assalamu alaikum. Haka yake.
To yanzu dakta, mu kalli duba da cewa akan teburin kuɗi ke magana miki da abin da ya shafi mu'amala da kuɗi muke magana. Yanzu misali kamar wanda yake da ilimin mu'amala da kuɗi, akwai da tunaninsa zai bambanta idan ya zo wajen ƙirƙiran wani abu, kuma irin canze-canzen wani abun da yake yi, wannan ilimin kuɗin yana kawo tasiri a rayuwar abubuwan da yake yi?
Eh to, ai shi kullum wanda ya san yake da ilimin mu'amala da kuɗi, ai kullum burinsa shine da kuɗin za su ƙaru ai. To in kuma kana da wannan burin, kana da wannan tunanin a zuciyarka, so kaga dole wannan in dai akwai ilimin, to tabbas za ga kullum tunanin ka da za ka canza. So saboda me? Saboda yau idan riba ka da wannan watan 10,000 ce, to so kake ai wata mai zuwa riba ta zama 11,000 ko 12 ko 20. To in dai har kana da wannan tunanin, to wannan shine zai sa kai ta tunanin to ya zaka kaga ka fito da wani abu wanda zai kama wannan extra kuɗin. Domin kamar yadda muka faɗa, idan aikin da kai wannan wata ya baka riba dubu goma, to in dai baka yi wani abu daban ba, to wannan dubu goma ita ce ake sa ran, ko kuma kila kaga 9,000.
Same result, Still wannan dubu goma za ka samu. Ko ka ragu, ko ya ragu.
Yawa, ko kila yayi nisa 11,000, amma dai kana son ka linka, to sai ka linka.
Dakta, da kake maganar son ka ninka, sai kaɗan kaɗan tabo abubuwan da suka shafi kamar riba, kamar savings kenan ko?
Haka.
Wai shin malam, kullum ana cewa ai saving, ai saving. Idan mutum yana cigaba da saving ɗin nan, shine zai yi kuɗi, ko kuma dole sai ya dinga juya wannan savings ɗin, ko ya abin yake ne?
To ke ka san ita shi kalmar yin kuɗi, ko da yake dai kila za mu tattauna a wani wurin kalmar yin kuɗi ɗin. Ai ita riba ko savings dukkansu ai yana alaƙa ta kai tsaye da yin wani abu daban. Ah, to ai yanzu misali kai idan baka canza ba, shi tattalin arzikin ƙasar canza zai. Da lokacin da gwamnati za ta zo ta ƙara kuɗin man fetur, ba shawara za ta da kai ba. Lokacin za ta zo ta ce ta ƙara kuɗin lantarki, ba shawara za ka yi da kai. So idan baka canza ba, to wannan ribar taka ita ce kuma za ka yi amfani da shi ka settling wancan cost ɗin.
Tunda ai baka
Wanda ya ƙaru kuɗin mota. So kana ta samun 10,000, 10,000, 10,000. To lokacin da 10,000 take, kila man fetur da kake shan shi naira ɗari 1,400, da ɗari ne da 45 ko da shida. To yanzu ya koma 1,000. So if ba kai wani abu different to shi ai Economy, tattalin arzikin ƙasa, iskar da ke kaɗa wannan ta fi shi wahala canzawa.
So dole kaga economy din ma canza yake. A a a a a eh, Anyhow yake, eh.
Canzawa ke kowane lokaci. To idan baka canza ba, to ai shi zai canza ka ne kawai. So in kuma dama ya kamata ka juya, so in baka juya da kanka dama ba, sai shi kuma sai juya ka hagu. To sai ka kuma an samu matsala.
To yanzu dakta, duba da cewa kamar tattalin arzikin duniya ma na canza ga baki ɗaya, ta wani hanyoyi, wani sababbin hanyoyi ne mutum zai iya bi domin ganin ya kawo wani sauyi, domin ganin wannan savings ɗin da ya yi bai kashe shi ba akan kamar abubuwan da suka caccanza ba? Wani irin sababbin hanyoyi kamata a ce ya bi, musamman na zamanin nan? Kaga akwai abubuwa da dama yanzu da ake, ko dan content creating din da ake a social media ma yana kawo kuɗi. So amma kusan kullum ba a son wannan copyright din. Ta yaya, wani hanyar mutum zai zo ya dinga sabunta abubuwan da ya zama shi ne original, wanda ya fara originality din akan musamman ma kamar content creating?
Yawwa, ka san mu mun fi sha'awar copy and paste.
To.
Yadda kaga wani yayi, kai ma ka sai ka je ka pasting.
Shi ma kai copy sai kai pasting ɗin shi.
So yawanci do da wata magana ce mai dan tsayi, amma ita kasuwa da take, idan ana yin A sai kowa ya zo ya gaina irin wannan abu, to ai cushewa kasuwar take. So da zaran baka canza ba, wani abu zai iya faruwa. To akwai hanyoyi yanzu da dama na zamani wanda da iya ilimin ka iya ƙauyen ku ne kaɗai ko iya unguwar ku, amma yanzu television kana nan sai ka ga wani sabon yadda ake.
Social media ma ya zo haka, abubuwa.
In ka shiga YouTube, in ka shiga Facebook, in ka shiga duk waɗannan social media handles ɗin, suna ne da ake abubuwa daban-daban, kuma duk abin da kake nema za a koyar da kai. So abin da kai kake buƙata abubuwa guda biyu. Na farko, ka faɗaɗa bincikenka ta amfani da wannan social hanyoyin zamani ɗin nan na Google, Na biyu kuma shine kai karatu.
Su Google ɗin da duka ta amfani da su. To.
A ƙwarai.
Ano ka san exactly.
A karatu ai karatu shike baka sabon ilimi, shike baka sabon tunani.
Eh, very important. Sosai,
To shine zaka iya canzawa. Amma in baka da ilimi, baka yi karatu ba, kullun kana na inda kake. Abu na ƙarshe da zaka yi shine ka bar ƙauyen ku ka dan tsallaka wasu wuraren. Shine zaka ga Kwarai da gaske.
Ka bar comfort zone ɗinka.
Ba comfort zone ba ma kadai, in kai Kano kake kawai, iya style ɗin Kano ka sani.
Extended.
To je ka Enugu, za ka ga different style. Za ka ga different taste, za ka ga wani nan gishiri ake sawa, to abu ya shi wani wurin ba gishiri suke so ba misali. So saboda haka ka dan bar inda kake in dai da gaske kake yi. Amma kuma in kuma a baki ne, to wannan wani abu ne kuma daban.
Na'am. Wani ya ce if your plans ba neman kuɗi kake son ka yi ba, ku koma kawai kai bacci. Amma wanda yake son neman kuɗin ya fita, ya san different ways ya kamata ya wannan.
ya san different ways,
To dakta, a gurguje, godiya muke ƙwarai da gaske, amma kafin ka tafi ba za mu barka ba. Wani shawara a gurguje zaka bayar musamman ga iyaye su koya yaran su wanda suke tasowa yadda za a yi mu'amala da kuɗi, a gurguje, a sakan tsaya?
Yau a gurguje, abin da muke ba iyayenmu shawara ko duka shauran al'umma baki ɗaya shine mu riƙa nuna wa yaranmu banda makaranta kaɗai. So ya kamata su yi wani abu Eh, na daban.
Na daban.
Banda kai ta tura yaranka makaranta safe da rana da daddare makaranta.
Amma fa doctor, kai kace da education fa, da karatu.
Eh, a banda makaranta na ce.
Banda makaranta, a ƙara da wasu abubuwa.
To yawwa, a ƙara karkar nuna masa wasu abubuwan daban. Saboda idan ya tashi shi karatu kaɗai ya sani, to ba zai iya yin sauran abubuwan ba. Amma ka san in kasuwa ce kana zuwa da shi, in gona ce kana zuwa da shi, idan ɗaurin aure ne kana zuwa, ka dai riƙa exposing nasa kana yana koyon wasu abubuwa bayan karatu zalla.
Ya dinga koyi wasu abubuwa apart from karatun da yake yi.
Shine zai zama yana da balance life.
Zai balancing.
Iya.
Dakta, godiya muke ƙwarai da gaske, kuma muna fatan wannan shawarar da ka bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, to na gode ne.
Masu kallo, duka duka yadda hirar mu ta kasance kenan tare da babban bako mu na daidai wannan lokaci akan yadda za a yi wani abu na daban, wato doing something new. Da fatan dai an ɗauki shawarwarin da ya bayar kuma za a yi amfani da su. Da wannan za mu je mu ɗan tsahirta, a dakace mu, muna dawowa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon nan na Kuɗi Ke Magana. A kowane lokaci kai tunanin yin sabon abu wanda ya kasance different daga tunanin wasu daga cikin mutane, kullum zai iya baka chances da zaka yi zo da new creativity naka. Akwai mutane da dama, Muhammadu, waɗanda su a kullum za ga su wani abu suke zuwa da shi sabo wanda A bata sani ba, B bata sani ba, amma su sai sun sani. Sai kai mamaki ta ya aka suka sani. Akwai mutane suka ɗauki research ya zama abokinsu. Akwai wanda kuma research ba su
Akwai waɗanda ka gane jira suke a gamar sa. Zan maka wani misali da Najeriya. Allah ya sa muna da population ne, shi yasa wani lokaci businesses mu suke surviving. Bari mu dawo Kano misali. Akwai business na kamar inda ake dan sports center ɗin nan, wanda kamar misali Ahmad Musa ya fara, za ka ga akwai guri kaza, akwai guri kaza.
Ɗan mini mini arena da ake yi.
Yanzu sun fara zama ruwan dare. I'm telling you, mutanen da suke kashe wannan miliyoyin kuɗin suna yin wannan.
There are other opportunities that they can invest their money, but suna ganin gurin yana kawo kuɗi.
Da za su
So the more abubuwan nan suka zama ruwan dare, suka yi yawa, dole a darajar abun zai zo ya yi ƙasa. Kuɗin can da ka sa a wani gurin, da ka tsaya ka samu wani ƙwararre ko kuma ka yi wani bincike, ka yi investing ɗinsa a wani gurin, I'm telling you, gurin ko da wani guri wani abu kai converting ɗin shi, misali a ce ka yi creating ko wata makaranta ce ko wani abu da ya fi dacewa da wannan bigiran, because akwai titin da na sani akwai, okay, let me see, about three kusa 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 suke. To a nan ba za ka ci ribar abin nan kamar a ce ka amfani da gurin ka yi wani abu daban. Babu kamar ka duba location ɗin ka ga ya dace, ka duba mutanen gurin, matasan gurin, yan birni ne wa akwai wa shin sun ƙoshin ma da za su ringa zuwa yin bal ɗin kuɗi tukuna, ba fa bal ta kallo ba, ka ƙoshi sosai kafin ka je ka yi bal ɗin kuɗi.
Kowane da irin abin da za a iya kai musu.
You understand what I'm saying?
To kaga wannan kusan a ƙarshe, Mamadu, kamata ya yi hukumomin da suke kula da maganan kasuwanni da samar da irin waɗannan gurare, musamman environment, su ringa lura, su ringa ba da license. Kamar in kana da pharmacy, wani mai pharmacy ba zai zo ya buɗe pharmacy kusa da kai ba sai an samu 5 km.
A kuma kai kai ba lauya ba ne.
Ko kuma Misali nake maka, amma a ce nan kaza nan Ehen, yau a samar da doka, distance tsakanin wannan wajen da wannan yana da matuƙar 'Yan siyasa iyayen interest ne.
Sabon doka ya kamata a rubuta? 'Yan siyasa ba za su baka samar da doka ba, Mustapha. Yawanci su suke kasuwancin nan, ko ba za su bari a zartar da wannan amma dai it's good kai on your own kai tunanin cewa wannan abin zan iya samun riba da shi nan gaba ko wani abu makamancin wannan.
In ba za a samu riba ba, a haƙura a samar da sabon business.
Exactly.
Masu kallo, bari mu je shirin nan na faɗi ra'ayinka tare da Malam Nura.
Tun bayan kafa sabon gwamnatin Najeriya kan karagar mulki ta janye tallafi ga man fetur, inda al'umma suka fuskanci tsadar kayan masarufi da ababen more rayuwa. Amma sai ga shi a wannan karan kayan masarufi na sauka ƙasa wanwar, sai kuma uwa uba man fetur shi ma ya biyo baya, inda farashinsa yake sauka. Shin ko menene ya jawo saukar man fetur a Najeriya?
Mun samar da rangwame musamman ga fasinja wajen tafiye-tafiye. Da muna ɗaukar fasinja mutum ɗaya daga nan Unguwa Uku Tasha zuwa Abuja Jabi akan ₦20,000. Ɗaya a baya, ɗaya a gaba, uku a baya a mota ta kenan. Yanzu kuma sakamakon wani ta kama da sauƙin na mai da aka sauke, mun dara kuɗin mota ₦15,000.
Eh, abin da sa aka rage man fetur, fasinjojin ne ba sa zuwa kamar da saboda tsadan fetur da aka samu. Amma mun gode Allah dai an samu rage a man fetur, kuma muna zaton insha Allah za su mu samun fasinja. Dalilin ƙarin kuɗin mai da aka yi da shi yasa fasinjojin suka ja baya. Amma yanzu aka ɗan rage, an so mu samun ci gaba a gurin fitowar fasinja.
Mu dai dama muna ta kiraye-kiraye don talaka ya samu sauƙi. Kuma mu ma muna ta magana a kullum, mu da muke ɗaukan mota muna bin jiha-jiha. Daga wannan jiha mu shiga, muna kallon irin yadda muke son wahala tsakaninmu da mu da fasinja suke biyan mota. Jama'a ba sa iya tafiya saboda mai yayi tsada, amma da aka samu sauƙi na farashin gwamnati tare da kuɗin mu sai muka rage wa jama'a don da su muke mu'amala. Da za mu yi kwana 2, 3 kafin mu yi lodi sakamakon tsadan mai. Dan ba kowa zai zo ya baka ₦20,000 yawon mota zuwa Abuja ba. Amma idan aka rage, in Allah da maimakon kwana 2 za ga mun yi kwana 1 zuwa 2 mun ɗau lodi mun tafi maimakon kwana. Kuma muna samun daɗi, kuma za ka shiga gidan mai ba tashin hankali. Duk kuɗin da ka karɓa da a hannun fasinja mai za mu sha. Na abinci ma ba ma samu. Amma yanzu in mun sha ma muna samun ɗan rara wanda za a ce ba zai rasa ka ci abinci da shi.
Eh, yanzu dai ana ɗaukan uku a baya, ɗaya a gaba kan 16,000. In kuma mutum shida ne, huɗu baya, biyu a gaba, ana ɗaukan 12 biyu. Eh, saboda fasinja sun ɗan ja baya dalilin ƙarin kuɗin mai da aka yi. Yanzu kuma da aka ɗan rage kuma sai shi ma aka samu rage a kuɗin mota. Shi yasa aka so samun ci gaba gurin fitowar fasinja. An so samun ƙaruwa yanzu.
Alhamdulillah, a kodayaushe muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. To wannan karan Allah ya ansa addu'ar talakan Najeriya. Ba don komai ba, tun daga lokacin da matatar mai ta Aliko Dangote ta fara tace mai a faɗin ƙasar Najeriya, daga lokacin mu masu sana'ar mai da dangoginta, wato Independent Petroleum Marketers Association, muke murna saboda mun san nesa ta zo kusa. Abin da ya sa muke murna shine mun san sauƙi ya zo ga 'yan Najeriya. Wannan Da zuwa muke mu siyo shi da dala, amma yau mun wayi gari a Najeriya ake tace man nan, kuma a siyarwa da 'yan kasuwa irina man nan su je su ɗauko a refinery ko a Legas ko kuma a depot, rumbun ajiye mai a Legas. A koda yaushe mu burinmu mu ga mun siyo kaya da sauƙi, mun siyar da sauƙi domin talaka ya ji daɗi, ya yi addu'a. Mai wani sinadari ne wanda Allah ya yi shi cewa duk wata halitta da take faɗin Najeriya yana taɓa ta, musamman man fetur da gas, gas ɗin diesel. Man fetur kusan da shi duk ɗan Najeriya ya dogara, saboda da shi ne za ka zuba a motarka, ka zuba a abin hawanka kamar mashin, ka zuba a janareton gida da sauransu. Sannan shi kuma gas shi ne ake amfani da shi ake zuba manyan motoci wanda za su yi safarar kayan abinci da kamfaninnika duk suna amfani da shi da manufacturers.
Abin da ya kawo saukar wannan mai a yin refinery a Najeriya da Buhari ya bayar ita ce ta kawo saukar wannan mai. Saboda ita wannan refinery ta Dangote an daɗe ana yi fama da ita, a yi yau a yi gaba, a yi ba, a yi gaba, a yi ba. Amma da Allah ya kawo ƙarshen abin, sai muka samu a kafin Buhari ya sauka ya ƙaddamar da ita. Ita wannan refinery an yi ta ne domin a samu sauƙin rayuwa. Saboda duk ƙasar da aka ce an samu refinery, magana wahalar mai an gama da ita.
A koda yaushe mu dillalan man fetur muna son talaka ya sani cewa lokacin da muka je muka siyo mai da tsada, dole su same shi da tsada. Saboda kamar kai ne yanzu, alal misali, ni yanzu da nake zuwa na siyo mai a Legas, zan siyo man nan a kan ₦900 daidai. Na zo Kano na biya masa kuɗin mota ₦50, zai tashi 950. Mu zo mu kawo gidan manmu mu zuba shi, mu sayar da shi a kan 980 zuwa ₦1,000. In ka duba margin ɗin da yake ciki na ₦50 ne. ₦50 ɗin nan a ciki za ka biya kuɗin ma'aikatan gidan manka, a ciki za ka biya kuɗin diesel, a ciki duk za ka ciccire duk wani abubuwan da VAT da me zan ce na harajin gwamnati, duk a cikin wannan ₦50 ɗin. Kuma ina gaya maka, bai zama lalle in ka kawo mota ɗayan nan a ce in ka kawo ta ka siyar da ita a rana guda ba. Wata za ta iya yin sati 2, wata za ta iya yin wata guda. Ya danganta da location ɗin da kake sai da manka. To a koda yaushe talaka duk abin da ya gani a harkar mai ya dinga yi wa dillalan man fetur da suke gudanar da wannan sana'ar addu'a. Saboda ba kowa ba ne ba zai ce ko da yaushe burinsa sai ya gallaza wa talaka sannan ya samu wata biyan buƙatarsa. A'a, a koda yaushe duk wani ɗan kasuwa burinsa ya kawo ya siyar ya koma ya samu turnover.
Duk lokacin da aka ce an samu mai, idan kowanne mutum ba za ka kan da mun kai akalla dubu kaza, muna da yawa 'yan mai, halin wani da wani ba ɗaya ba ne. Wani idan ya yarda da idan kaya ya sauka ya rage, wani kuma idan ya kaya ya daga ya sauka bai yarda da rage ba, amma ya yarda da ɗagawa. Saboda haka wanda an ƙara farashi zai ƙara farashi, wani kuma idan aka ƙara farashi zai jira nasa da yake da shi a ƙasa ya ƙare, in ya sayi mai tsada kuma ya sauke sai ya ƙara farashi.
To dama komai ya zafi maganinsa Allah, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu na yau da gobe. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
To Madalla, zangon faɗi ra'ayinka kenan. Amma kafin mu tafi, mu kuma bayan mun dan tattauna, saboda shirin na yau mun fara ne da abin da na gani na sako da ya kamata na gaya wa Mustapha, kuma muka tattauna akan abin da ya shafi salary, sannan kuma da maybe shin 250,000 ta kai. Gaskiya akwai masu 70,000 ma, masu 30,000, ya danganta da mindset ɗinka da yadda ka tsauki tsarin rayuwarka, kuma suna surviving, wasu ba tare da sun yi bara ba. Amma Mustapha, yanayin nan na sallah na bana, shin zaka na ganin bai zo da kamar sauƙi ba compared to yadda salloli suke kasancewa, kamar misali shekarun baya da saboda tsada abinci ya sauƙi?
Ai Malam Muhammad, tsada abinci wannan sallan, ko in ce tun ana cikin azumi ba a samu tsada abinci ba. Kuma one thing na dabbobi da ake iya siya da sallah, wasu zaka sun yi watan da sauransu, wannan ma ya sako. Nama ya sako ƙwarai da gaske. Da ana kallon yanzu kifi ma ya fi nama tsada.
Ok, kifi ya Wai nama idan suna da yawa, kafin mu tafi Mustapha, nama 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 kamar guda biyar in zaka kira su da yawa.
Ya fi nama tsada. Wannan wada-wadan ka ne.
Ah, nama kenan.
namomi ake
Da masu kallon, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da Mustapha ya.
Malam Muhammadu, sai na ce sai mun zo cin shinkafa tuwo ake cewa ko To yayi daidai.
Allah ya kawo ku lafiya, ai abinci baya tsada.
Masu kallo, a madadin Muhammadu da ni da kuma Naomi da Abba da muka kasance da ku a wannan rana, muke muku fatan za a yi sallah lafiya, kuma fatan ibadun da muka yi Allah zai karɓi ibadunmu. Shirye-shiryen Gari Ya Waye dai suna nan akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. A kowane lokaci za ku same su idan kun so. Fatan za a yi sallah lafiya.
A madadin tashar Arewa 24 muke cewa Eid Mubarak, mu ne lafiya.